Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 25. Ki yanzu har wani kishinsa kike bayan bai ganin ki da mutunci daidai da ƙwayar zarra? To ni wallahi ce nake ma kin daina son sa ne. Kina dai zaune kina jiran ƙaddarar da ta haɗa ta zo ta raba. Sai kuma ta numfasa ta ƙara cewa, an faɗa miki gaskiya, wallahi mugun jin daɗi ne ba kaɗan ba da batun nan. Ai gara ya ƙaro auren ya kawo wacce za ta ci kutumar ubansa, ta gasa masa aya a hannu, da shi da duk 'yan uwan nasa, tun da ke kin kasa ƙwatar wa kanki 'yanci. Allah ne ya dube ki ya kawo miki mafita. Saboda haka ki bar damun kanki, ki zuba ido ki yi kallo. Kina daga kwance Allah zai rama miki da duk abin da aka yi miki. Da yardar Allah auren nan sai ya saka su cikin baƙin cikin duniya. 'Yan bantan bura uba marasa mutunci za su auro dai da rashin mutuncinsu ne. Dan ba za su samu wacce za su juya irin ki ba, lusarar banza da haƙuri ke neman hallakar da ita. Haka maman Yasmin ta dinga zazzaga bala'i. Ita da na kira ta kwantar min da hankali, ƙarshe sai gashi zage-zage take har da ni. Wai saura an amaryar ta zo in ba ta guri ta taka ni son ranta. A wannan gabar ba shawara za ta bani ba. Har gida za ta zo ta yi min dukan da zan kasa motsi. Ya shak ne ya amshi wayar daga hannunta. Dan yanda take bambamin bala'i tamkar ita za a yi wa kishiya. To da yake shi ma yanzu ya san komai dangane da halin da nake ciki. Dan lokacin da ya takura kansa a zuwa gidan CID ɗin da kaka ya saka shi, Ummani ta zaunar da shi ta fahimtar da shi komai, da yake in dai ta faɗa abu, to ko ba haka ba ne ya yarda kawai. Cikin ikon Allah ya zo ya tarar da ranar yaya yana yi min tijara, shi ma Nazifi yana yi min. Dama yana daga bakin ƙofar falo zai shigo ya ji duk abin da ke faruwa. Shigowar da bai yi ba kenan ya juya. A daren ranar ya kira ni ya ta bani haƙuri, ya kuma lallashe ni, shi ma ya yi min nasa nasihohin, har yake cewa zai bani jari. Sai na faɗa masa ai tuntuni Nazifi ya hana ni sana'a kowace iri. Wai in ba a aikin gwamnati ba matarsa ba za ta yi kasuwanci ba. Za ta sa a rinƙa masa kallon ƙaramin mutum. Tun da ya shak ya fara lallashina da kalaman kwantar da hankali gami da nasiha mai ratsa jiki, wallahi sai na ji tamkar abbana ne. Dama shi komai nasa da abba yake, hatta muryarsa wani lokaci. Cikin ƙanƙanin lokaci sai na ji raina ya fara washewa. Aƙalla baƙin cikin Nazifi ya ragu, bai bar ni ba har sai da ya silar da na saki murmushi mai sauti. Da haka muka yi sallama bayan na ce ya gaida su Yasmin da Ajmal. Sannan na ajiye wayar daga gefe na. Har na ajiye wayar kuma sai na ɗauka na kira Ummani. Ita ma hankalinta ba ƙaramin tashi ba ganin kiran nawa, musamman da ta ji ni ina kuka sosai. Sa'ida, me ke faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummani wai aure zai Ummani aure zai ƙara kuma bai faɗa min ba, tsabar bai ɗauke ni da daraja da kima ba a cikin gidan nan. Ummani na gaji, ni kam na gaji, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Ki cece ni Ummani, kar su kashe ni da baƙin ciki. Daga ɓangaren Ummani ta jinjina kai ta shiru domin ita kanta lamarin ya taɓa ta. Ƙarin aure ba abun mamaki ba ne, kawai ta yadda aka ɓullo da lamarin auren ne abun dubawa. To ya za a yi, ita uwa ce, ba ta da wani kalami da za ta faɗa wa 'yar tata wanda ya wuce nasiha da take yi mata kullum, sai kuma kwantar mata da hankali. Da a ce ma Abba ya sauko ne, sai ta ce to da safe ta taho gida ta zauna ta rage zafi. In suka gama bidirin bikin nasu sai ta koma 'yan uwan nasu sun bar gidan. Amma tabbas Nazifi bai kyauta ba ko kaɗan. Ita tsoronta ma kar su illata mata zuciyar 'yarta. Amma babu komai, addu'a bata bar komai ba, tana yi mata kuma sannan za ta ƙara akan wanda take mata. Da kalamai masu daɗi da tausasawa mahaifiyata ta lallashi na, tana bani baki tana nusar da ni fa'idar haƙuri da ɗauke kai da miƙa lamari gurin Ubangiji. Da sannu komai zai shuɗe ya zama tarihi. Tun bayan gama wayarmu na kwanta babu abin da nake sai hawaye. Hawayen sai da ya jiƙa filan da nake kwance. Ban san dalili na ba na damuwa akan lamarin auren nan ba. Ai tun ranar da yaya ta zo ta ci zarafi na Na saka wa raina buddin ba haihuwa ne a gidan nan ba, ba zan huta da gori da cin mutunci ba. Aure kuma Nazifi kamar ya riga ya yi ne. Sannan na san da wannan, don da hankalina ai da tunanina take-takensa kaɗai sun isa su sanar da ni haka. To da yake dai kishi halitta ce a jikin tsokar zuciya, babu yadda zan yi da ita. Babu yadda zan yi da ita, sai dai addu'a ta sauƙaƙa mu. Sabon tozarci ne dai na san zan fuskanta. Sabon tozarci ne dai na san zan fuskance shi a zuwan matar shi. Haka na yi ta faman lissafin yadda zan gudanar da sabuwar rayuwata a cikin gidan daga gobe. Kamar yadda na saba, cikin dare na yi sallolina na kai wa Ubangiji kukana. Karatun Alkur'ani tun da na fara sai da na sauke izu 10 ina karatu ina kuka. Kuma kamar ɗaukewar ruwan sama haka hawaye na ya kafe, babu ko saura da ke son fitowa daga cikin idona. Wani ƙwarin gwiwa na shiga na wanda ban taɓa jin wani ƙwarin gwiwa na shiga na wanda ban taɓa jin sa a wani ƙwarin gwiwa na shiga na wanda ban taɓa ji na a cikinsa ba dangane da abin da na ƙudurta a raina. Washe gari ban farka ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Duk da ba baccin daɗi nai ba. Lubabatu dai ta leƙo wajen 8 ta ce Rumana ta zo za a kai su wajen ƙunshi da kitso. To tunda na mayar da ƙofar na rufe ban ƙara buɗewa ba. Duk da na ji ana bugawa na yi burus da su. Shi kuwa dama yau ban shirya zan leƙa wurinsa ba, balle tunanin abin da zai shirya ya ci. Na yi wanka na yi shiri na yi zama na a ɗaki na kunna data na hau online dan ɗeba kewa. Amma duk da haka can cikin zuciyata na ƙara yin babu daɗi. Ina cikin tunanin abin da zai faru tsakanina da su idan na fita. Sai kawai ganin yaya ta shigo ɗakin babu sallama tana banka min harara. Ban san garin yaya na mance ban saka mukulli ba. Dan na ƙudiri niyyar a yau cikinsu babu wanda zai gani. Ƙirjina ya buga na sauke dogon numfashi kafin na yi magana cikin sanyin jiki na ce, "Ina kwana?" Ta zuba min ido wajen kallo na ta ce, "Da ban kwana ba za ki gani a tsaye gabanki, wato ke baki da mutunci. Wuyanki har ya yi riƙar da gari zai waye ba za ki sako ki dafa mahaifiyar mu abinci ba, saboda baki da tarbiyya ba ki san darajar iyaye ba. Idan uwarki ce za ki hana ta abinci? Idan uwarki ce za ki hana ta abinci, ko da ita ta saka a yi miki kishiyar?" Kaina a ƙasa na ce, "Don Allah kar a ƙara sako mahaifiyata a ciki. Don Allah kar a ƙara sako mahaifiyata a ciki. Komai za a yi ya tsaya iya kaina." Ai kuwa ta fusata ta yo kaina za ta mare ni, na riƙe hannun da ƙarfin da ban san ina da shi ba. A hankali na sako na tsaya gabanta ina kallo. A hankali na tsaya gabanta ina kallon cikin idonta na ce, "Kin bani shekaru sama da 15. A haifa kuma kin haife ni. Ba iya aurar da kamata kika yi ba, har jikoki kina da su. Bai kamata a ce da girmanki kina ɗabi'a. Bai kamata a ce da girmanki kina dabi da 'yar cikinki ba, ko matar ƙaninki. Kamar haka abin kunya ne, don haka na roƙe ki ki je, don haka na roƙe ki. Na haka na roƙe ki ki je, sauran guntun mutuncin da nake ganin ki da shi kar ya saki. Don haka sauran mutuncin da nake ganin ki da shi kar ya zube na sa ƙafa na take. Ba na saurin rama abu, ina da haƙurin shanyewa, amma duk ranar da tura ta kai bango babu wanda zai ji daɗina. Ba zan so in gwada miki yanzu ba saboda darajar 'yarki da ke hannuna." Kallona take cikin tsananin mamaki sai kuma ta harzuƙa ta ƙwace hannunta da nake riƙe da shi tana faɗin, sai ta yi min duka ta ga wanda ya tsaya min. Hargaginta ya jawo hankalin 'yan ƙasa sai ga su yuya guda kamar za a yi yaƙi. Suwaiba matar yaya babba ce ta riƙe ta tana ba ta haƙuri.
Ita kuma cikin huci take faɗin, bari ni Suwaiba in daki 'yar nan ta gane annabi ya faku. 'Yar ciki na ta yi min rashin kunya in ƙyale ta, idan ban sa Yahaya ya ɓaɓɓalla shegiya ba, ai sai an min shari'a. Idan ban sa Yahaya ya ɓaɓɓalla ta ba shegiya nake, sai dai mu yi shari'a. Kamar ta fa na shayar da ruwan nono na. Kamar ta fa na shayar da wannan nonon, tana faɗa tana nuna nononta. Ta kuma juya ta kalli Fati ta ce da ita, ke sauka ki kira mun su Mardiya, ni ba zan iya da ita ba sai dai ‘ya'yana. Koɗar ban nuna mata ba bare tsoro. Ina tsaye yadda nake ƙyam kuma sai faman haƙuri suke bata. Su kuma sai faman haƙuri suke bata. Ni dai kawai abu ɗaya na sani. Ni dai kawai abu ɗaya na sani. Ba zan daku ba kuma ba zan yi duk abin da za a saka ni ba sai dai idan na ga dama. Nazifi ne ya shigo duk kuma sai suka ja baya suna ba shi guri. Ya kalli yayan ya ce me kuma yake faruwa? Daga tambayar kuma sai ta kama balbale shi da masifa. Ai ya barin duk na raina su bana ganin su da kima. Ƙarshe ma rashin mutuncin nawa har ya kai ga mahaifiyarsu. Shi kuma bai san darajar uwarsa ba. Ya bar matarsa na barinta da yunwa, ya bar matarsa take barin mahaifiyarsa da yunwa. To ko ya ɗauki mataki ko kuma ita ta ɗauki mataki a kaina. Shi kuwa cikin girmamawa ya shiga ba ta haƙuri kana ya juyo gare ni ya ce in ba ta haƙuri. Ba don raina ya so ba. Na ce ta yi haƙuri kana suka sauka suka fita a ɗakin suka bar mu. Tun bayar fitarsa ban kalle shi ba, na nemi wuri na zauna ina jin kallonsa a jikina wanda nake hango fuskarsa ta cikin madubi. Na shaida tsananin ɓacin rai ne. Can ya yi nisa da ni, can ya nisa ya ce da ni, me ya hana ki yin girki? Kai tsaye na ce saboda ba na jin yunwa. Idan ke ba kya ji sauran mutanen da ke cikin gidan fa. Wanda nauyin dafa masa ke kaina ma ban dafa ba. Wanda nauyin dafa masa ke kaina ban dafa na bashi ba ma. Kina nufin me kenan Sa'ida? Ina nufin mijina ma ban dafa na bashi ba, ballantane wasu wanda haƙƙin cinsu ba a kaina yake ba. Cinsu ba a kaina yake ba ko na mai gidan yake ba. Wanda ya damu da ya ci ai ya san hanyar kicin. Har da mahaifiyata, na yi shiru ban ce masa komai ba. Ya ɗaga muryar da ke shaida ɓacin ransa ya ce, tambayar ki nake har da mahaifiyata ma sai dai ta shiga ta dafa da kanta. Shiru na yi na ƙi cewa komai, ya yi ƙwafa yana jijjiga kai kafin ya ɗauko waya a aljihu. Bayan wucewar sakwanni da ba za su wuce 10 ba, na ji yana faɗin ki yi haƙuri Hajjo. Zan takura ki, kamar yadda na faɗa miki ne dai ɗazu. Na kasa yin shiru kan abubuwan da Sa'ida ke min a gidana ba na so. Ba na so a zo a ɗau matakin da kowa ba zai ji daɗi ba. Ta san me ya faru a baya, ina tausaya mata shi yasa ba zan mayar da ita gaban su kaka ba. Dan har yanzu tana kan hukuncin da Abba ya yanke mata na rashin zuwa gida, amma hakan bai sa ta gyaru ba. A yana cewa Hajjo na zuba masa ido. Idon nasa mamaki a matsayin kallon da nake masa tabbas na yi wa kalmar rashin adalci. Idan na masa mamaki a matsayin kallon da nake masa tabbas na yi wa kalmar rashin adalci. To na gode gata, ya miƙa min wayar na karɓa ina kallon sikirim ɗin da ke ɗauke da sunan yayar mahaifiyata wato Hajjo. Ƙirjina ya buga, na rintsa ido na sa wayar a kunne. Ina ga dai hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya shiga tsakanin kowa da ni tukunna. Ita kuma ko me ya faɗa mata oho. Kai namiji ƙayar ruwa, baka san ta inda zaka taka ba. Tamkar yadda ban san da wannan ɓoyayyen halin da Nazif, ban san ta kamar yadda ban san da ɓoyayyen halayen Nazifu irin yanzu ba. Hajjo ta katse sallama ta da cewa, ke kuma mijin ke yi ta kai ƙararki hakan? Ke kuma mijin ke ta kai ƙararki hakan kika zaɓar wa kanki? Na rintsa ido ina jin zuciyata na bala'in matsewa. Muryana a hankali na ce, ba haka ba ne Hajjo, yi min alfarmar tsayawa ki ji ta bakina, kar ki yanke hukunci irin su kaka. Murya ta ɗaga Murya ta ɗaga wajen dakatar da ni. Dallacen rufe min baki. Wannan wani irin iskanci ne da rashin sanin darajar iyaye yasa za rashin sanin darajar iyaye yasa ba za ki dafa abinci ki ba uwar mijinki ba. Dan ubanki da ba a haifa ba dan ubanki da ba a haifa ba har kya gan shi ki aure shi? Wawuya kawai. Idan baki bi uwar mijinki ba, uwar wa za ki bi? Ko haka kika ga matan yayunninki na yi wa mahaifiyarki? Ba a gida guda suke ba? Ba a gida guda suke ba, amma kullum da kwanon abincinta a gidan matar Sa'id. Kishiya kuma a kanki aka soma? Kaf cikinmu mu biyar da mahaifiyarmu ta haifawa. Kaf cikinmu mu biyar da mahaifiyarmu ta haifawa kika gani tana zaune ita ɗaya banda mahaifiyarki. Kuma ƴan uwanki Samira da Husna duk ba kishiyoyi ne da su ba? Kin taɓa zuwa kin ga wacce kishiyarta ta zauna a kanta? Ko kin taɓa jin wacce cikinsu mijinta ya kai ƙararta akan kishiya? Sai ke saboda sakarci da shashanci? Za ki ɓata rawarki da tsalle? To ki shiga taitayinki wallahi, kar na ƙara jin makamanciyar irin wannan maganar ta kin hana uwar mijinki abinci. Ita kam ko cewa ta ki kwanta ta bi ta kanki, ai dole ki kwanta, biyayya ce. Saboda haka yanzu muna gama waya nan ki wuce ki girka abincin da ya kamata ki kai mata, sannan ki bata haƙuri. Na ɗaga kaina kamar tana gabana. Na ce zan bi umarninki in yacce kika ce insha Allahu. Sai kuma ta kama yi min faɗa sosai akan rashin bashi haƙƙinsa da nake. Shi ko kunyar kai mata wannan ƙarar bai yi ba. Tana faɗa tana haɗawa da aya da hadisai. Har ta gama kana muka yi sallama. Bayan ta ce min tana nan tafe da an jima za ta zo ta gwada min. Za ta zo ta gwada min kalar nata is za ta zo ta ga kalar iskancin da nake yi. Tunda har an kai min akwatuna na watso su waje. Na miƙa masa wayar suka ci gaba da magana da ita. Ina ji tana ce masa ka yi haƙuri Nazifi. Na dai yi mata faɗa, idan ta ji ta gyara shi kenan. Idan kuwa bata gyara ba kanta ta yi wa, kuma ba kowa ta wulaƙanta ba sai iyayenta. Ya yi mata godiya suka yi sallama ya fita a ɗakin. Na raka shi da kallo kafin na miƙe cikin karayar wasu zafafan hawaye na sauka a kunci na, yayin da zuciyata ke ta faɗin tsakanina da Nazifa Allah sai ya saka mu. Shayi na dafa na zuba a flask daidai mutanen gidan. Kana na ɗora taliya fara, dama akwai sauran miya. Don haka abincin da na haɗa na daidai cikin iya ne ita kaɗai. Na ɗeba na kai mata ɗaki. Ba su ma san da shigowa ta ba saboda shewa da hayaniyar da suke. Can na hango Iyam daga wajen wardrobe ɗinta da 'ya'yan jikokinta sun saka ta a gaba suna Can na hango Iyam a wajen wardrobe ɗinta da jikokinta sun saka ta a gaba tana musu wasa. Na wuce mutanen da ke kan hanyar, babu wanda ya amsa sallama ta a cikinsu. Na durƙusa har ƙasa na bata haƙuri. Bata ce da ni komai ba, na tashi na fita bayan na aje mata abincin. Ina jin Umma na faɗin Allah ya shirye ni, ya sa kishiya ta koya min hankali. A raina na ce, ta dai koya muku. Da rana ina zaune da waya a hannuna na kunna data na hau WhatsApp. Dama shi kaɗai ne Nazifu bai hana ni ba, ya yarje min na ke yin sa. Babbar wayar ma da ƙaƙa ya bari na riƙe. Ina cikin kallon status na buɗe na Adamu ƙaninsa. Nan take na karo da hotunan da ya zamar min yajin albasa a ido. Irin hotunan da bidiyon da ake yi kafin aure na Nazifi da amaryarsa. Kasa ɗauke ƙwayar ido na ne a kai, yanda suka yi ko hasidin iza hasadin. Shi ya saka yadi mai tsada, ita kuma cikin wata doguwar riga ta net. Kana ganin ta kaga jinin shuwa. Hanci kamar tsinin bairo, ga ido ga gashin ido, masha Allah. Ba ƙarya tana da kyau iyakar kyau, irin kyan da namiji zai gani ba zai ƙyale ba. Wataƙila ma wannan kyan shi ya ruɗe shi, domin a rayuwarsa yana matuƙar son kyakkyawar mace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Kar dai ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Sirrinki. Idan aka ce sirrinki, menene sirrin mace? Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata.
Mun zo muku da wani ingantaccen sirri da muke kira da turaren sirrinki, wanda yake gyaran sirrin mace ciki da waje. Idan aka ce sirrin mace, ana nufin gaban mace, domin shi ne sirrinta. Ina amarya, ina kuma uwar gida, ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba, buɗewar gaba, fitar farin ruwa, warin gaba, rashin ni'ima. Ina macen da ta haihu ta samu ƙaruwa, to ba sai an miki ɗinki ba, ki yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin shi yana matse gaban mace da duk wasu matsaloli da suka shafi gaban mace. Idan kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da yaushe za ki kasance cikin ɗumi da kuma ni'ima. Ga masu matsalar warin gaba, su yi amfani da wannan turaren na sirrinki, domin idan kina amfani da shi, ko fitsari kika je yi, za ki ji gabanki yana ƙamshi a ko da yaushe. Ina matan da suke fama da rashin filin wato sha'awa, ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Ku yi amfani da turaren sirrinki, domin yana ƙara wa mace ɗumi da daɗi a lokacin kwanciyar aure. Sannan in dai kina amfani da wannan turaren na sirrinki, ko da kin je kin tsuguna a inda ake ɗaukan infection, ba za ki ɗauki infection ba, domin shi kariya ne a gaban mace. Duk wani sirri da mallaka na jin daɗin kwanciyar aure yana cikin wannan turaren na sirrinki. Ga macen da ta san kanta, ita ce take amfani da wannan turare na sirrinki. Idan har kina amfani da wannan turaren na sirrinki, mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace sai dai ke, in dai ta fannin kwanciyar aure ne. Sannan kuma yana maganin infection wato sanyi. Wannan turaren na sirrinki ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. Muna nan a garin Kano, amma muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi da duk ko'ina a faɗin Najeriya. Ga masu buƙatar wannan turaren na sirrinki, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 070 68 55 80 96 ko kuma 080 61 95 95 92 ko kuma 081 42 80 0199. Shi ne 07068558096 ko kuma 08061959592 ko kuma 08142800199.